Babu wani kalma da mutum zai faɗa face akwai mai kula da rubutawa. Ma'ana, tun daga lokacin da aka kallafa maka ba taklifi, tun daga ranar da ka balaga, to rana an sa ma biro da takarda. Duk abin da ka yi na motsi, na mai kyau da mara kyau, za a rubuta. Har zuwa ranar mutuwanka za a ta rubutawa. Tun daga lokacin da mutum ya kai wani mataki, ya kamata ya fara kiyaye bakin shi daga abin da zai faɗa. Annabi ya faɗa cikin hadisi ce: "Man kana yu'minu billahi wal akhir falyaqul khairan bi aw liyasmut." Ko dai ka faɗa alheri, kai shiru, alama ce ta imani da ranar lahira. Yasa ko magana ake yi, to kar ka yadda ka faɗa sai ka auna. Ka san Bahaushe na cewa wai magana a sadda ka yi ta, kafin ka yi ta kai kake da ita, bayan ka yi ta ita ke da kai. Da haka, kamar yadda ya ce, magana zaren menene? Da yawa cikin abubuwan da ya faɗi fantsamu na fasadi a doron ƙasa, daga ciki akwai a harshe, bakin nan da kake ganin shi, manzo Allah. Yasa annabi ya ce: "Kuffa alaika hadha." Ya faɗa ma wani sahabansa, ya ce: "Ka yi taka tsantsan da wannan harshen naka, ka daina sake shi ratatatata yadda ka ga dama, domin akwai abin da za ka zo ka faɗe shi, za ka yi ta nadamansa ɗora hayatika, tsawon rayuwanka, kuma harshen ka ya ja maka." Ba ka ganin mutum zai yi wani abu shekara 10 ko 20, in wata ƙadiyya ya taso sai a dawo mai da abin, sai a ce ka taɓa faɗin kaza lokaci kaza. Me ya ja masa? Baki shi ke yanka wuya. Masifar ta kenan. Nan Kaduna an taɓa samun wani da ya rasa mukami saboda bakinsa a gwamnati El-Rufai. Har an yi appointing nashi, za a ba shi appointment na wani matsayi mai girma, sai aka ja ka nemo wani rubutu da ya taɓa yi a shafinsa da ya against ɗin gwamnatin wa El-Rufai, sai aka soke appointment ɗin. Me ya ja mishi? Baki. Ai baki masifa ce. Shi yasa ko da ka ji manzo Allah ce "Kuffa alaika hadha", to magana tana da faɗi ne. Shi yasa manzo Allah ya ce kai "Kuffa alaika hadha", kayi taka tsantsan da wannan harshen. Annabi ya ce mafi yawan yan wuta harshe ke kai su wuta. Duk wanda ka gan shi a wuta, in ma ko al'aurarsa ko harshensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kallon sahabbai ya ce: "Kakab ɗinku ku ji kunyan Allah matukan jin kunya." Sahabbai suka ce: "Ya Rasulullah, wallahi muna jin kunyan Allah." Sai annabi ya ce: "Ba irin wannan kunyan nake nufi ba." Annabi ya ce duk wanda yake jin kunyan Allah ya kiyaye kansa da abin da kan ya ɗauka, ya kiyaye cikinsa da abin da cikin ya ɗauka. Kaga kai ya ɗauki ido, ya ɗauki kunne, ya ɗauki wa baki, ciki kuma ya ɗauki al'auranka. Annabi ya ce wanda ya kiyaye wannan shine ya ji kunyan Allah matukan jin kunya. Yadda za ka gane ita wannan harshen, kaifinta ya fi na takobi. Akwai magana da za ka yi sibil da baka ne, ba haka ka so ba, amma sai ta fita. Tana fita kuma sai ta zama maka bala'i. Kai ɗin ba ma haka so ba. A wani lokaci ba ganin kana magana da sauri, sai kaga harshenka ya ja ka zuwa wani mataki da ka yi yunƙurin za ka faɗa wani kalma, sai ka yi tsib, sai ka ce: "Oh, bari," sai ka yi haka. Ko ba yi haka? Ashe kaga matsala gare ta. Sai ai da gaske ake iya kare ta, sai ai da gaske ake iya kare ta. Ko kuma kana yin wani magana, ƙila gulman wani kake yi, ka yi zaton baya wajen, sai kaga kuma wani ashe akwai wani awa wanda yake ƙila aminin sa ne a wajen. Kana cikin yi kawai sai aka ce wancan aminin sa ne, sai ka yi haka. Da ana haka, sharrin harshe kenan. Shi yasa annabi ya ce "Kuffa alaika hadha." Ita gubanta daga ciki shine akwai abin da kana iya faɗa kuma sai ya zama daidai da ƙaddaran Allah, sai a samu matsala. An bayyanta? Musamman shi yasa ake cewa kambun me baka, kambun baka. Ai asali kambun bakan ba a ido yake. Shi yasa ai ake cewa al'ain. Shi yasa annabi ya ce al'ainu haqq. To mu kuma sai muke cewa kambun wa, amma ai ido ake cewa, sai ake cewa kambun baka, saboda ai idan sai ya kalli abin, bakin zai wa. Da haka mai kambun baka idan shi nake fara ba da saƙo, Sannan sai bakin ta yi tasiri wajen lalata abin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa idan kuna da wata buƙata da kuke so ku cimmawa a rayuwanku na buri, annabi ya ce ku rufe sai ta tabbata saboda bakin mutane. Da yawa bakin mutane yana hana ka isa zuwa gawa manufarka na rayuwa. An bayanci abin da kyau? Shi yasa wani abin idan mutane suka sa a gaba ca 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 sai su durkusar da abin. Yawan magana yawa ya rushe ka. Bakin mutane. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gargaɗin iyaye. Yace la tad'u ala auladikum wala tad'u ala amwalikum. Annabi ya ce kar ku yi wa 'ya'yanku mugun addu'a, kar ku yi wa dukiyanku mugun addu'a. Annabi ya ce dan ba ku san lokacin da ake karɓan addu'an ba. Dan ta yi wa ka faɗa a daidai wannan lokacin sai Allah yawa. An bayyana abin da kyau? Yau ko ɗanka ne kake yawan ce mishi wawa wawa, haka zai taso. Me ja? Baki. Shi sa irin wannan kalmomin matsala ne, sai ka riƙa kana controlling. Ba ka so ya zama wawan, to kaka ce mai wawa. Me yasa manzo Allah ya taso da jarumta? Bakin mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallam. Dan lokacin da ta haifi manzo Allah sai ta ce masa kun rajulan, kun rajulan, ka zama namiji, sai bakin ya bi manzo Allah. Shi yasa duk duniya ba namiji irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko sahabbai yadda suke ji da jarumta, wallahi sun sallama manzo Allah. Wallahi bakin mahaifiyar manzo Allah ne ta bi shi. Me yasa lokaci za ga iyaye suna cewa ni ɗana kaza nake so ya zama, kaza nake so ya zama, ko kuma wannan yaron duk da aka yi mahaddaci ne, sai yaron ya zama mahaddaci. Me ya jawo? Bakin mahaifiyarsa. Shi yasa annabi ya ce kar ku yi mugun addu'a kan 'ya'yanku, kar ku yi mugun fata akai, ba ku san sadda za ta karɓu ba. An bayyana abin baki, baki, baki masifa ne. Yasa baka ji ana cewa yaro in ya lalace sai ya ce uwar shi ta mishi wa ta mai baki. Shine abin da manzo Allah yake ce kufu alaika hadha, ku kiyaye harshen ku, ku kiyaye harshen ku. Duk wanda ka gan shi a gidan yari, in ka je ka duba kaso mai yawa bakin su ya ja musu. Haka za ka zo ka samu bakin su ya ja musu. Shi yasa babu lokacin da ya kamata mutum ya riƙa control din bakinsa, musamman kamar lokacin zamani irin wannan lokacin. Fitintunu sun yawa. Haka wani yana jiran magana da za ka yi da ya jiya maka ita. Ga ta kai ka ɗauke ta ma'ana mai kyau, amma ya bata muguwar wa, ya bata muguwar fassara. Yana ji yana gani an sani. To saboda haka mu kula da irin wannan. To sai sa ake cewa duk wanda ya iman da Allah da ranar ƙarshe ya kiyaye harshensa. Amma Nabi ya sake faɗa cikin hadisin Muslim da Bukhari cewa man yadmanu li ma baina lihiyaihi wa ma baina rijlaihi admanu lahu aljanna. Duk wanda ya iya kiyaye min abubuwan da ke tsakanin haɓarsa, wato tsakanin gemunsa dawa da wajajen hancinsa, baki kenan, da kuma abin da yake tsakanin cinyoyinsa, al'auransa, annabi ya ce ni na masa alƙawarin lamunce masa shiga aljanna. To kaga ya nuna cewa mafi yawan abin da ke kai mutane wuta wa'innan abubuwan ne, wa'innan abubuwan ne. To shi yasa yake cewa Allah da ya tashi ai sai da ya magana mai muhimmanci. Kusan rantsuwa ma Allah ya sai ce walisanan, sai ce me, wa shafatain wa hadainahu najdain. Allah ya ce walisanan da harshe, wa shafatain da labba guda biyu. Kaga babban ni'ima ce ta, amma me ta fi takobi wa kaifi. Wani cikin sahabban manzo Allah da annabi ya ce ka kiyaye harshen ka, sai ya ce ya Rasulullahi, ah, dan harshen ma shi ma sai an zo an matsa mana mu kiyaye shi. Sai manzo Allah ya ce kai thaqulatka ummuka, a mahaifiyarka ta yi wabinka. Kai ba ka ganin, ba ka jin labari yadda mutanen da suke shiga wuta ana kefa su ta fuska a jefa su a wuta? Annabi ya ce babu mafi yawancin su ba abin da ya ja musu shiga wuta harshen su ne. Annabi ya faɗa cikin wani hadisi ya ce innal abda la yatakallamu bi kalimatin Ma yatabayyanu fiha yazillu biha fin nari ab'ada ma bainal mashriqi wal maghrib. Annabi ya ce mutum zai iya faɗin wata kalma ba zai ankara da ita ba. Wannan kalmar za ta yi sanadiyyar nitsewansa cikin wuta a kimanin nisan gabas da yamma. Wannan kalmar ta ja mishi nitsewa wuta.